Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malami, kai ɗan Nijar ne?
Ɗan Nijar ne sosai.
To masha Allah. Ka san Général de Brigade Abdurrahman Tchiani?
Na sani ƙwarai ko.
Wane ne ko kuma menene matsayin shi a Nijar?
To a matsayin shi a Nijar shine shugaban ƙasar mu na Nijar.
Masha Allah. To a matsayinka na matashi mai jini a jika, kuna alfahari da Abdurrahman Tchiani a cikin ƙasar Nijar a matsayin shi na shugaban ƙasa?
Muna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'umma, yau ga mu muna a cikin garin Misrata, a cikin kasuwa ta Sika Misrata, wanda idan kuna kalla a bayana za ku ga inda aka rubuta wannan sa'a ta baya. To in ka ce inda sa'a take, kowa ya san wannan wurin a cikin garin Misrata. Muna so mu yi ma mutane tambayoyi ne game da abin da ya shafi mulkin gwamnatinmu na ƙasarmu cikin Nijar. Za mu yi musu tambaya kamar abin da ya shafi haka na cewa a matsayinku na 'yan Nijar, wani alfahari kuke yi da shugaban ƙasarmu na Nijar Abdurrahman Tchiani, sannan kuma a ƙasa me kuka gani wanda gashi za a iya cewa yayi wanda za ku yi alfahari da shi a matsayin shi na shugaban ƙasa? Insha Allah ta'ala za mu ɗai ma mutane wannan tambayoyi kaɗan domin mu ji ra'ayinsu. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malami, kai ɗan Nijar ne?
Ni ɗan Nijar ne, sunana Salisu Suleiman, amma ai sana Salisu Shak.
To masha Allah, Malam Salisu, wani tambaya na muke da shi. Ka san Abdurrahman Tchiani?
Eh, na san Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar mu na Nijar mai albarka, wanda duk da ni ɗan tarayya ne ma, alhamdulillah sauye-sauye sun zo da dama, kuma muna godiya da wannan canji da Allah ya kawo mana.
To To masha Allah, a matsayinka na ɗan Nijar, to kana alfahari da General de Brigade Abdurrahman Tchiani a matsayin shi na shugaban ƙasa?
Gaskiya ina alfahari da Abdurrahman Tchiani sosai, alhamdulillah.
To masha Masha Allah. To tambayan da muke so mu yi a ƙarƙashin wannan, kamar za ku iya zayyano muna abu ɗaya wanda za ku iya cewa gashi wanda Abdurrahman Tchiani ya yi har ya samu wannan cancanta ta cewa ya cancanci da 'yan Nijar su yi alfahari da shi a matsayin shi na shugaban ƙasa.
Abu na farko da Abdurrahman Tchiani ya yi, ka gane, na inta ɗan Nijar.
Mai da 'yan Nijar su samu inci.
'Yan Nijar suna da inci cikakke yanzu. Ko ina kake kana alfahari da ƙasar ka Nijar, kuma babu wani abubuwa na wariya. Kuma ko wani abu na ƙwara ya zo maka irin wannan ƙasashe da muke ciki na Laraba, kana kira in dai sun ji koken ku, insha Allah za ku samu agaji cikin gaggawa.
Masha Allah.
Wannan sauyi ne mai alfanu, kuma Allah taya su, kuma Allah ba mu ikon bin dokokin da suke zayyana muna a matsayin su na magabata.
Amin.
Abu na biyu, yan uwana yan Nijar, kira na gare su wanda muke zaune wannan ƙasa ta Libya. Kowa ya san da irin yadda ake ciki. Magabata wannan na sifara da suke kawo jawabai na ayi takarda, ayi takarda, takardar nan, kamar mutane su bar sayyana ma ransu kamar abu ne an zo a yi shi don su nemi kuɗi, don kare mutuncin kuɗi. Ko wata matsala ka shiga inda takarda, wallahi abin zai zama da sauƙi da izinin Allah.
Masha Allah. Tabbas.
Matasa su daure sai a riƙe takardu a yi abin ko sharikoki. Yanzu muna aiki a ƙarƙashin wasu sharikoki, sai a tambaye ku takarda da ma an ji ba ka da takardar, to kamar ka ƙara kantala kanka ne ga aiki. Sannan fasfar da Allah ya ƙoƙari ya kawo mana shi da sauƙi ko.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malami, kai ɗan Nijar ne?
Ɗan Nijar ne sosai.
To masha Allah. Ka san Général de Brigade Abdurrahman Tchiani?
Na sani ƙwarai ko.
Wane ne ko kuma menene matsayin shi a Nijar?
To a matsayin shi a Nijar shine shugaban ƙasar mu na Nijar.
Masha Allah. To a matsayinka na matashi mai jini a jika, kuna alfahari da Abdurrahman Tchiani a cikin ƙasar Nijar a matsayin shi na shugaban ƙasa?
Muna alfahari sosai yadda baka zato ba. Muna alfahari da mulki ne, kuma muna maraba a kulliyomi.
To masha Allah.
Muna kuma tayansu da addu'a.
Masha Allah. To malami, tambayan da zamu karawa a ƙarƙashin wannan, menene abu ɗaya wanda zaka kamar zayyano mini cewa ga wanda Abdurrahman Tchiani ya yi shi a cikin ƙasar Nijar da har ya ja mishi wannan kima ta cewa kuna alfahari da shi a matsayin shi na shugaban ƙasa?
To.
Kamar aiki ko wani abu haka ɗaya ma zaka iya zadan gomin wanda ya yi.
Abdurrahman Tchiani ya yi abubuwa da dama yadda ba mu abin da za mu ci dai mu ce Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Abdulrahman Tchiani tun tasowar mu mun sani dai yana tare da magabata, kuma ba a taɓa jin dai ga wani abu wanda ya yi ba wanda bai da kyau. A hali yanzu kuma da ake ciki, gaskiya dangance da mu kowanga abubuwa na ta'addanci da ya addabe mu shekara da shekaru, gaskiya yanzu abin gaskiya alhamdulillahi mun ga abin ma shi wannan ma aikin ma daga ma wannan waje ma za mu nuna cewa Abdulrahman Tchiani yana aiki tuƙuru.
Masha Allah.
Baya ga haka ai muna kallo kuma dangance da wuta ta yi na lantarki yadda ake ƙoƙarin yin su. Gaskiya Ubangiji Allah ya tayya shi riƙo, kuma Allah ya saka da alkhairi.
Amin. To muna godiya sosai, malami.
Ni ina daga cikin ƙungiya ta Fokon Saye Jaliya.
Da ke nan Misrata.
Masha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malami, kai ɗan Nijar ne?
Dai ko ƙwarai kuwa, ni ke ɗan Nijar.
To masha Allah, ka san General Abdurrahman Tchiani?
Sosai, ni ko na san General.
Wane ne shi a Nijar?
Gaskiya yana yi mini abubuwa.
A'a, waye shi a Nijar? Waye shi?
Shugaban ƙasa ne.
Shugaban ƙasa ne.
Kwarai kuwa.
Kana alfahari da shi a matsayin shi na shugaban ƙasa?
Ai ba ma a tambaya. Ina alfahari da shi muna tunda yana mana abubuwa ɓangaren mu na matasa.
To masha Allah.
Muna yin alfahari da abin da yake kuma muna jin daɗi sosai.
To tambayar da zan ma, a matsayin ka na ɗan Nijar wanda kuma kana alfahari da Abdurrahman Tchiani a matsayin shi na shugaban ƙasa, ka zayyano min abu ɗaya wanda ya yi cikin shekara guda wanda lalle lalle wannan kaɗai ya isa ya nuna cewa shi abin alfahari ne gare ku ku 'yan Nijar.
To mu dai yanzu abin da za ne gayi maka abu ɗaya zuwa biyu. Muna jin daɗi kaman ɓangaren bunƙasa harkokin incin ƙasa. Kenan menene incin ƙasa?
Ma'ana ƙwato, a taƙaice ƙwato incin ƙasa.
Aiwa, haka nan na ƙwato incin ƙasa.
To na biyu wanda ka so ka ƙara?
Na biyu kuma yanzu kaman ni dai asali na ɗan ƙauye nake. Kuma asali na ɗan Nijar. Kamar yanzu kaman farashin harkoki na abinci haka ko kuma wani abubuwa dai haka wanda mutane kaman talakoki suke a cikin, me ake ce mashi, kamar suna matsalar wata harka wadda bata kamata ba, ya ƙwato inci, an samu sauƙi ɓangaren haka nan, ko shi an ji daɗi yayi, ko ba haka ba?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malami, kai ɗan Nijar ne?
Dan Nijar ne insha Allah.
Ah, ka san General de Brigade Abdurrahman Tchiani?
Insha Allah na san shi.
Wane ne shi a Nijar?
Nijar, Abdurrahman Tchiani gwarzo ne a Nijar insha Allah, iya aiki, iya ƙoƙari.
A'a, menene matsayin shi a cikin Nijar?
Matsayin shugaban ƙasar mu ne insha Allah.
Shugaban ƙasa ne.
Aiwa.
A matsayin ka na matashi kuma ɗan Nijar, kana alfahari da shi a matsayin shi na shugaban ƙasa?
Ina alfahari da shi sosai.
Sosai kuwa?
Sosai insha Allah.
Da gaske?
Da gaske.
To tunda kana alfahari da shi har cikin zuciyanka, zayyano min aiki ɗaya wanda Abdurrahman Tchiani ya yi wanda ya cancanci wannan matsayi gare shi, ya cancanci wannan matsayin a wurinka.
Abdurrahman Tchiani aikin da ya yi.
Kaka damu, yi tunani da kyau.
Eh, zan yi tunani.
Eh, to ka gai aiki ɗaya wanda zaka cewa gashi wanda ya yi wanda al'ummar Nijar da kai kuma da ya sa ma kana alfahari da shi a matsayin shi na shugaban ƙasa a gare ka.
Aikin da ya burge ni da yake ɗaukar matasa aikin soja.
Masha Allah. To mun ji daɗin hakan sosai. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malami, kai ɗan Nijar ne?
Insha Allah.
Kai ɗan Nijar ne. Masha Allah. A ka san Abdurrahman Tchiani?
Ina jin sunan shi, na san shi sosai. Sani.
Wane ne a Nijar? Waye shi a Nijar? Menene matsayin shi?
President na Nijar ne shi.
Masha Allah. Eh, a matsayin shi na president in ƙasar Nijar, kana alfahari da shi?
Insha Allah.
Sosai?
Insha Allah, sosai ma.
To a cikin tunda ya zan kace kana alfahari da shi, kamar zaka iya gaya mana abu ɗaya wanda zaka ji zaka gaya mana da cewa wanga shine Abdurrahman Tchiani yayi a cikin ƙasar Nijar.
To abu ba ɗaya ba, har zuwa biyu ma zan gaya ma. A wajen magabacin na shugabanci na ƙasar Nijar ko? Da kace Abdulrahman Tchiani. Ni gwamnati da yawa sun zo sun huce. Ban ga kamar shi ba. Abin da zan ga, tunda ni zama na ɗan Libi ne amma ɗan Nijar ne ni yanzu. Zama na duka yawanci daga Libi Nijar, Libi ya yawa. Amma gaskiya yanzu mulkin da yake wannan bawan Allah, Allah ya kiyaye shi, Allah ya kiyaye mu duka.
Amin ya rabbil alamin. To sai To sai ka faɗi tambayan da na maka, kamar abu wanda zaka faɗa wanda zaka iya cewa gashi.
Amma mu mun ji daɗin shi gaskiya. Ni ta farko a cikin Nijar yanzu ka hau mota in za ka zo Zandar, ni ɗan Zandar ne, kamar za ka zo Agadas, in kana da karti ko dala ba su tambayar ka.
yayi. Ka dinga tare mutane, Muhammadu.
Kuma daga Agadas zuwa Durku ko dala. In ka hau Bariyal, eh, in ka hau bariyal da lokacin da gwamnati wa'ancan da suka wuce, wallahi ina da karti wannan muke da suna siya ɗau.
Na karti. Karti da na gane.
National da karti na Nijar wannan, ba karti dan jiya ba wannan na ina da, amma akwai lokacin da na biya jika 4, jika 5, amma yanzu wallahi karti dan jiya gare ni.
Yanzu kenan tun hawan Abdurrahman Tchiani kenan irin wannan zalunci da ake yi a cikin Sahara, in na fahimta a taƙaice dai, yanzu babu shi.
Insha Allah, ni gaskiya har na zo Sigidim wallahi ban gani ba.
Masha Allah, to muna godiya sosai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Malami, kai dan Nijar ne?
Ni dan Nijar ne insha Allah.
Ka san General de Brigade Abdurrahman Tchiani?
Allahu akbar. Na san dai Abdurrahman Tchiani insha Allah.
Abdurrahman Tchiani wane ne shi a Nijar? Menene matsayin shi?
Abdurrahman Tchiani mai girma yanzu zai zama a matsayin da yake shine shugaban ƙasar mu na Nijar insha Allah.
Masha Allah, yanzu a matsayin shi na shugaban ƙasa na Nijar, kuma kai kuma a matsayin ka na ɗan ƙasa kuma matashi ɗan Nijar, kana alfahari da Abdurrahman Tchiani a matsayin shi na shugaban ƙasar Nijar?
Kwarai kuwa, shugaban ƙasar Nijar mai girma Janar Abdurrahman Tchiani ya alfahari da shi Sauran makarraban shi irin su Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, Su Janar Tumba, Salihu Modi, su Ya'u Sangare.
Sosai. Ya isa haka.
Insha Allah.
Kira mana Oumou Sangaré mawaƙiya. To, masha Allah, a matsayin da kace kana alfahari da shi a matsayin shi na shugaban ƙasa na Nijar, zaka iya zayyano muna aiki ɗaya wanda Abdurrahman Tchiani ya yi a Nijar hawan shi shekara guda da 'yan watanni, wanda zaka zayyanowa ka ce gashi shine dalilin da yasa kana alfahari da shi a matsayin shi na shugaban ƙasa?
To, ni abu na farko da nake son Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar mu na Nijar. Shi dai musulmi ya yarda da kaddara ko wata iri ce. Amma abu na farko da ya yarda da musulunci, ya ɗora 'yan ƙasar mu hanyar musulunci.
Masha Allah.
Ko ba gaskiya ba? Kuma mu abin da muke so da shugaban ƙasa ne da taimaki talakawa, kuma Abdurrahman Tchiani mun ga ya rage mana kuɗin asibiti.
Masha Allah.
Kuma wannan shine talaka yake, wani talaka dai wanda yake daji shine yake so.
A taƙaice kenan, abu guda wanda zan cewa gashi da ya fara sa ka ƙara ji kana alfahari da Abdurrahman Tchiani shine rage kuɗi da yayi na asibiti.
Ayuwa da na rage kuɗin asibiti da siminti. Kaga tunda na yi a Nijar wajen shekara ta kusan 27, ban taɓa ganin an rage mu kuɗin mai ba.
Masha Allah.
Sai a Nijar wannan zawo ta Abdurrahman Tchiani mun ga ya rage insha Allah. Kuma muna alfahari da abin da yake yi. Muna mai addu'a Ubangiji Allah ya bashi ƙwarin gwiwa abin da yake yi ya ci gaba da yi. Allah ya kawo da mukiya.
Amin ya rabbi. To, muna godiya sosai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Malami, kai ɗan Nijar ne?
Insha Allah.
To zaka iya ɗan ɗaga muryarka, tambayoyi ne zamu yi ma insha Allah.
Ina sauraron ka insha Allah.
Tambaya na farko, ka san wani da ake ce ma General de Brigade Abdurrahman Tchiani?
Insha Allah.
Wane ne shi kuma menene matsayin shi a Nijar?
To, matsayin shi shine General Abdurrahman Tchiani, gwamnatin mu, shugaban mu, shugaban ƙasar mu, Shugaban ƙasar Nijar mai daraja.
Shugaban ƙasar Nijar. A matsayin shi na shugaban ƙasar Nijar, kai kuma matashi, kana alfahari da shugabancin shi da yake yi a Nijar?
Sosai ma, 100% insha Allah.
100% kace?
100% insha Allah.
To, a matsayin ka na wanda kace kana alfahari da mulkin shi a cikin ƙasar Nijar, zaka iya gaya mana abu guda tak wanda Abdurrahman Tchiani ya yi a Nijar har ya samu wannan cancanta ta cewa kuna alfahari da shi a matsayin shi na shugaban ƙasa?
To, ai ba ɗaya ba ma, abubuwa ma zan ce maka ba su ma lissafuwa, suna da adadi sosai.
To, zaka iya zangaro mana ko kaɗan ne, uku kenan.
To.
Mun baka dama ka faɗi uku.
To, abu dai na farko wanda zan ce maka shine ya ɗauko mana incin kanmu na ƙasanmu. Da kuma kwanan gudu na ga ayyuka da ake yi na wajen wuta. Isassa wuta da aka samu. Da kuma su siminti kuma dai da ya sabko kuma na ga lega abokanai na su Gini gini sun ma yi ma ba ma suna ta yi.
Suna ta gini. Ka ce dai
Su yi ma masha Allah suna ta ƙoƙarin shiga daga cikin.
Masha Allah, muna godiya sosai da wannan jawabin da ka bada. Yanzu a matsayinka na ɗan Nijar kuma da yadda ka ji al'amuran Nijar kamar suna tafiya, za ka iya kamar ka zayyano muna aiki ɗaya wanda ka ji an ce wanga shine Abdurrahman Tchiani ya yi shugaban ƙasar Nijar?
To, ni dai gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin, saboda ana ɗauka yara iko, gaskiya na ji daɗin wannan sosai, saboda ana ɗauka yara aiki. Kaga da dai akwai ƙannena wanda sun yi école, saboda Allah da Annabi ba su da aiki, amma yanzu gaskiya alhamdulillah ala kulli halin. من لا خير 55.
Kun ga dai yana nan yana harkan kasuwancin shi ne.
ايه، من لا خير تو كلام واحد، تو كلام واحد تو ايه 55 هذا 50 من لا خير. Kaji dai abu ne da yanzu ake ciki. Sannan kuma kaga yanzu akwai abubuwa da dama ina ganin suna ta sabkowa, gaskiya alhamdulillah, saboda yanzu siminti da nawa muke sayan siminti buhu?
Gaskiya kusan wajen 80 haka dai.
To, amma yanzu na ji an ce 60, wasu ce 55, ban saya ba, amma dai na ji ana kaga ai wannan ma alhamdulillah. Kuma na ji an ce an taimaka ma talakawa da ginin su sun zube, ana ba su wannan irin wannan taimakon.
To, mun gode sosai insha Allah. Allah ba da sa'a, Allah ya jagora. Assalamu alaikum.